أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu kallonmu da masu sauraronmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alƙur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abinda muka kawo maku a yau shine bayani yadda ake yin magunguna. Na domin duk abin da aka gani a duniya Allah na komai yana da sharɗa. Dalilin abin da ya sa na ce bari in zo yi wannan bayanin, domin akwai wasu mutane za su yi aiki, amma aikin kuma mai yi ne wanda mai ci ne sosai, amma abin da zai hana aikin ya yi aiki inda ba za a samu tasirinsa ba, ba za a samu natija ba kamar yadda aka yi magani. Domin idan mutum ya kasance bai bi sharaɗa na haɗa magunguna ba, wannan yana rage ƙarfin magani. Na'am, ina fata an gane. Idan aka ce wai ka haɗa kaza, ka haɗa kaza, ba wai kawai ka je ka samu ganyen ka haɗa, dole sai an bi sharɗa na haɗa magunguna. Amma kafin mu je kan bayanin nan, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'ummar da yawa su amfana da wannan abin da muke so, bayanin da muke so mu yi. Allah ban ya samu dace. Na'am, kamar yadda muke cikin maganan mu, kamar yadda addu'a yana da sharaɗinsa, haka ma lakunkuna, idan ka tashi zaka haɗa lakunkuna, shi ma kuma gane da sauransu, shi ma yana da sharaɗansa. Domin kamar idan zaka yi addu'a, bayan ka yi alwala, sai ka kudirce a cikin zuciyarka abun da kake so ka roka, kafin kama zauna Allah ya amsa. Idan ka yi imani ga Allah, abun da kake so ka roƙa Allah ya amsa. Insha Allah idan ka yi addu'a dinka ba za ka ji kunya ba. Kafin ka tashi za ka ga Allah zai fara biya maka bukatarka, domin ka riga ka yi niyya abin da kake so ka haɗan nan, abin da addu'an da kake so ka yi, bukatan da kake so ka zauna ka yi addu'a kai, Allah ya amsa. Sai ka yi mani ga Allah da haka. Kuma mutum ya kasance, kar ka kasance wanda yake yawan yin zaɓin Allah. Kuma na uku, kar ka ci haram, ya kasance kana cin halaliyarka. Wannan idan ka bi wannan sharaɗa guda uku nan, insha Allah duk abin da zaka ɗauka Allah zai sa ijaba a cikinsa. Na'am, idan muka zo kwangare lakunkuna ko magani, idan zaka haɗa magani na farko, in dai abin da za a daka ne, idan aka ce wannan tsaiwar a zuba shi a cikin turmi a daka shi, ba yi amfani da turmi na wanda ake yi amfani da shi a cikin gida. Kamar misali yanzu idan aka ce za a daka miya ko za a daka wani abu, turmin da mata suke amfani da shi ba yi magani da shi. Wannan yana daga cikin sharuɗa na haɗa magunguna. Idan kana so ka dinga haɗa magani, sai ka sayi turmi daban, ba abin da za ka ringa yi da shi illa ka ringa daka magani da shi. Kuma idan ka san ba ka da shi, sai ka je gurin wanda ka san wannan almajiri ne ba yana da shi a gida, ko ka je ka hara.
Ko ka je ka yi a wajensa. Amma ba za ka je ka ɗauka turmin matarka wanda take yin miya, wanda take daka miya da shi, ko wanda take daka wani abu da shi a cikin gida, sai ka ce, ko wanda ake daka sakara da shi, ya ce zaka, ka ce zaka haɗa magani da shi. Wannan yana rage ƙarfin magani. Wannan yana daga cikin sharɗarsa. Kuma haka nan idan aka ce ka nika abin a kan dutsen nika, ba yi amfani da dutsen nika wanda ake nika da shi a cikin gida, sai ka nema dutsen naka ba abin da aka yi da shi sai nika magani. Kuma wannan yana daga cikin sharɗan magani. Kuma idan za a niƙa magani, ba ajiye dutsen nika a ƙasa, sai dai ka ɗaura shi a kan wani abu, ko a kan wani bulo, ko ana so ka ɗaura dutsen a kan wani abu, ba wai a ƙasa ba. Idan ka ɗaura shi a ƙasa kana niƙe, yana rage ijaba na maganin. Wannan yana daga cikin sharuɗa na haɗa magunguna ko na kunkuna da sauransu. Kuma wasu idan aka ce wai idan ya kasance abun da za a ƙona, idan sun tashi za su sauke, sai su sauke shi a ƙasa. Ba sauke magani a ƙasa, sai dai ka nema wani abu, ko abun da yake da kamar triangle, kamar ko wani abu za ka ajiye kamar murhu, ko ka ɗauko tsumma, wani tsumma sai ka kulle shi ka soke a kai, ko ka ɗauko wasu duwatsu guda uku ka jera a ƙasa sai ka aza a kai. Amma kawai ka sauke magani daga kan wuta sai ka ɗaura shi a ƙasa, wannan ba daidai ba ne. Yana daga cikin abin da yake rage maganin, yana rage ƙarfin magani, musamman duk abin da ya kasance na jalabi ko na dafa'i, yana matuƙar rage ijabarsa. Ba ɗaura magani a ƙasa. Jama'a, da Allah ina so a ji a kiyaye waɗannan abin da muka lissafa nan. A ji a kiyaye sosai. Kuma idan aka ce wai a je a shanye wani abu, in ba wai wanda aka ce wai a shanye a rana ba, in dai sharaɗinsa ya zo haka a shanye a rana, ba shanye magani a cikin rana. Idan aka ce ka dake wannan, ka dake wancan, sai a shanye. Idan ya bushe sai a kara dake shi. Ba shanye a rana, sai dai ka shanye a cikin ɗaki, iska ake so ya busar da shi. Idan ka shanye a rana, shi ma yana rage ƙarfin maganin. Ina fata an gane. Dan Allah jama'a, waɗannan sharuɗa inda muka na haɗa magungunan da muka faɗa, da Allah a je a kiyaye. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, idan ka kiyaye da waɗannan sharuɗan, duk abun da ka yi insha Allahu zai dinga samun ijaba. Ina fata an gane. Kuma ina waɗanda mata, idan mace tana cikin haila, in dai akwai wani maganin da ta haɗa ko tana amfani da shi, idan yana cikin haila baya, idan ta taɓa, ƙarfin abin yana raguwa. Kuma ga wasu mazan inda za a ce kawai su kira matansu, da Allah ka je ka ɗauko man sabulu din nawa inda nake wanka da shi da yake cikin akwati. Gaskiya idan kana haka ba daidai ba ne. In dai magunguna ne ko lakunkuna ko magani inda kake amfani da shi, ba sa mata su ɗaukowa. Sai ka sa shi, sai ka ɓoye shi a wajen da yake a ɓoye, inda kai ne zaka, duk lokacin da zaka diba, musamman ko sabulu na jalabi ko na dafa'i, duk lokacin da zaka je, ko na indali sihiri, idan zaka je, kai ne zaka je ka diba kayanka, ka je ka yi wanka da shi. Ba wai zaka ce wai matanka ta dibo maka ba. Ina fata an gane. Kuma mun da muke maza, duk irin waɗannan kayan da muke amfani da shi, da Allah mu dinga yin ƙoƙari muna ɓoye shi sosai gurin da matayenmu ba su dinga zuwa ba. Ko a cikin ɗaki ɗaya kuke amfani da shi, ka kasance kana da cupboard, kuma ka gargaɗe ta, wannan gurin kar ki zo wannan gurin, ko ka samu wani akwati ka dinga Zuba duk abin da ya kasance na magunguna ko sabulu ne ko maganinka a ciki, kana kullewa. Duk lokacin da zaka amfani da shi, ka dinga buɗe kana amfani da shi. Domin matanmu a wani lokaci ba ruwansu, idan suna neman wani abu, inda ka ajiye ba keɓantacce waje ba ne, idan ka ajiye ko tana cikin haila ma za ta iya taɓa, kuma a nufi wai tana gyara maka shi, kuma gashi an riga an rage ƙarfinsa. Ina fata an gane. Dan Allah jama'a, a yi ƙoƙari a kula da waɗannan sharuɗa. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, idan aka kula da waɗannan sharuɗa na haɗa magunguna kuma da yadda ake amfani da magani, idan aka abin nan da shi. Kuma akwai abin da ban faɗa ba. Ina waɗanda idan za ka yi wankan magani, idan za ka yi wankan magani, saboda akwai wasu idan za su yi wanka sai sun fara yin fitsari, sannan sai su fara yin wanka. Wannan in dai za ka yi wankan magani ba daidai ba ne ka dinga yin haka. Magani yana da sharaɗa. Idan za a yi wankan magani, bayi ma ana so ka zuba ruwa sosai, in dai akwai abin da ba shi da kyau ruwa ya fara wanke shi. Kuma kana cikin wankan magani ba yin fitsari. Ko sabulun jalabi kake wanka da shi, ko na dafa'i ko na alsiri, idan ana wankansa a bayi ba yin fitsari. Ina fata an gane. Domin duk waɗannan abubuwa yana rage ƙarfin magani. Jama'a da Allah a yi ƙoƙari a kula da waɗannan abubuwa. Allah Ubangiji ya sa mu dace, kuma duk abin da muke ta yi na addu'o'inmu da na abubuwan da muke yi na aiki, na ayyuka, Allah ka sa mana ijaba a cikinsu dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To, a nan muka kawo ƙarshen wannan bayani. Allah Ubangiji ya sa ya amfane mu dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi ƙoƙari a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da waɗannan kalamin namu. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah Ubangiji duk kanin wani bukatunmu Allah Ubangiji ya biya mana dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.